Kaga a lokacin da ƙananan hukumomi suke cin gashin kansu, suna iya yin ayyuka wanda ya kamata.
Local government ma za ka ga suna da wani asibiti da suka ware wanda suke biyan sa maybe duk ƙarshen
Akwai mulki na federation, akwai na jiha, akwai kuma na ƙananan hukumomi. Kuma an samar da haka ne saboda walwala ya sauko ƙasa har zuwa ga talakawa da suke.
Doka dama ta yi bayani cewa masu madafun iko kashi-kashi ne.
Matakin farko na kwankwaɗon romon dimokuraɗiyya yana farawa ne daga ƙananan hukumomi. Sai dai da dama daga cikin ƙananan hukumomin sun koka game da yadda jihohi suka yi musu ƙarfa-ƙarfa, musamman na wurin kuɗaɗen shiga. To a sakamakon yunƙurin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi na sakarwa wa'annan ƙananan hukumomi mara, masu fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum sun tofa albarkacin bakinsu.
Sunana Sani Ikara. Abu ne mai kyau, saboda ya kamata a ce ƙananan hukumomi suna iya abin da ya kamata, kuma bai kamata a ce an bar su ƙarƙashin gwamnoni, gwamnoni suna juya su ba. Idan kaga a lokacin da ƙananan hukumomi suke cin gashin kansu, suna iya yin ayyuka wanda ya kamata. Za ka ga ciyaman ya yi kwalbati, har kamsila ma za su ɗan yi hanya, za su ɗan yi wasu abubuwa na more rayuwa ma talakawa. Amma da aka cire musu wannan damar suka zama ƙarƙashin gwamnoni, duk wannan abin sai ya gagare su. Ciyaman ba abin da zai iya yi, ciyaman ba sa iya yin komai, kamsiloli ma ba sa iya yin komai. Amma yanzu da aka ba su wannan damar, su ne suka fi kusa da talakawa, suka fi kusa da al'umma, za su ci gaba da yin abin da ya kamata, suna yi wa mutane ayyukan da ya kamata, kuma su tsaya su jajirce, su yi abin da ya kamata, su sa kishin ƙasar a cikin zuciyarsu.
Farko dai suna na Usman Abubakar Tasiu Kiru. A lokacin da aka ce ciyaman yana da damar da zai yi kwalbat ko zai yi titi ko zai gina asibiti, ƙananan asibiti, primary health care ko primary post ɗin nan da ake yi, wallahi tallahi al'umma za su samu sauƙi. Amma a duk lokacin da aka ce an ɗauki duka waɗannan abin an kai wa gwamna, shi ne zai yi waɗannan abubuwan, to an ce fa dambu dama idan yayi yawa baya jin mai. Domin da idan baka da lafiya, in baka da hali, za a je a samu kansila, kansila zai je ya samu ciyaman, ciyaman ya rubuta boca, a je a rubuta a kai ka asibiti. Most of local government ma za ka ga suna da wani asibiti da suka ware wanda suke biyan sa maybe duk ƙarshen wata, waɗanda in aka samu irin waɗannan laruran akan kai mutane asibiti domin daƙile wasu cututtuka ko kuma abubuwa da yake damun mutane domin rage masa raɗaɗi. Na ni dai a tasowar da na yi, na san cewar kansila, culvert ma in ka je ka gaya wa kansila, kansila zai iya zuwa ya nemo kuma za a yi wannan culvert ɗin. Ballantana 'yan ƙananan tituna na kamar mu da muke ƙauyaku, akwai tituna da yawa, akwai wani gurin ma labi ne kawai, abin da suke so kawai a zo ko burji ne da waye a zuba musu. To duk zaka ga ciyamomi suna iya yin waɗannan abubuwan. Amma a yanzu su ma fama suke da su, don zaka ga ciyaman ya zo yana tambayar ka ₦20,000 ko ₦10,000, kuma fa shine chief security na local government.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Bala Milton. Kuma wannan abu ne da zai kawo sauƙin rayuwa ma talakawa, matuƙar su shugabannin ƙananan hukumomin sun yi abin da ya dace. Da tsarin mulkin Najeriya ya ajiye shine akwai mulki na federation, akwai na jiha, akwai kuma na ƙananan hukumomi. Kuma an samar da haka ne saboda walwala ya sauko ƙasa har zuwa ga talakawa da suke karkara. Shawarwarin da zan ba su shine su sani yanzu kan mage ya waye, talakawa sun san halin da ake ciki na tafiyar da mulki. Idan Allah ya ba mutum shugabanci na ƙaramar hukuma, to wannan kuɗaɗe mutane suna sane da adadin yawan kuɗaɗen da za a ba su na local government ɗinsu.
To Comrade Ali Attahiru, wannan shine tsari da tsarin mulki ya zo da shi. Doka dama ta yi bayani cewa masu madafun iko kashi-kashi ne. Akwai shugaban ƙasa, akwai gwamna, Akwai kuma ƙananan hukumomi. To idan shugaban ƙasa zai yi budget ɗinsa da kansa, ya kashe kuɗin shi da kansa, ba dalilin da za a ce shugaban ƙaramar hukuma ba zai kashe kuɗin shi da kanshi ba. Shugaban ƙaramar hukuma, gwamna yana yin budget da kansa, ya kashe dukiyar shi da kansa ba tare da gwamnatin tarayya ta ce ta riƙe mai kuɗin shi ba, sai inda wani dalili na laifi ko na bashi sannan suke yin wannan. To ban ga dalilin da zai sa ƙananan hukumomi a cikin a ƙi sakan masa mara ba. A nan shugaban ƙasa a duk abubuwan da yake aiwatarwa ba abin da ya fi azama daidai da adalci da yawa 'yan Najeriya kamar cewa a sakawa ƙananan hukumomi mara.
Ƙarshen wannan rahoton kenan, Abdullahi Musa Sogiji.